بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. يقول وقوله الحق المبين: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأثني عليه وأعظمه وأكرمه وأجله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أرسله رحمة للعالمين وقدوة للعاملين ومحجة للسالكين وحجة على العباد أجمعين. فالصلوات الزاكيات الطيبات المباركات عليه وعلى آله وصحابته الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. وعلى كل من اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، babban limamin wannan masallaci الشيخ الإمام الخطيب ميكائيل حفظه الله، limamin wannan masallaci da manya-manyan na'ibansa da ladani da shauran masu ɗawainiyar masallaci da kuma dukkan mu masu ibada, ina muku sallamar ban girma, sallamar tsarkaka da albarka, sallama ta rahma, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina cike da matuƙar farin cikin samun damar amsa gayyatar da wato management na masallaci mun bayan mun gaisa, Imam Mika'il ya rako su, to shine aka ce ko dan zo dan faɗi kalma ɗaya ko biyu. Mu'mini da'iman kwaɗayi shine ya ba da gudumawarsa shi ma gwargwado wurin yada addini na Allah, wanda babu shakka tiran Juma'a, kamar yadda na faɗi wa shi management committee cewa ina cike da farin ciki matuƙa na wato coming into contact for the first time da nan center, wanda na cika da farin ciki ƙwarai da gasken gaske, tsarinta da kuma facilities ɗinta da kuma yadda ake gudanar da ayyuka da kuma yadda kuka je kuka zaƙulo wani ƙwararren limami wanda a can wurin me yake, kuka ɗauko shi kuka kawo shi, wanda alhamdulillahi wala nuzakki ala Allahi ahada. Ku kun ji da kanku, kun san zakakuri ne kuma haziki ne, kuma Allah ya bashi ilimi gwargwado, kuma yana da kowa jazibiyya fil kalam wurin jan hankalin mutane, wurin ba da ilimi. Allah ya yi mana jagora. Taken abin da na ce zan yi magana a kai wata aya ce a cikin Suratul Ra'adi, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Tabaraka wa ta'ala bai canja wa mutane yanayin da suke ciki na imani da alheri da lafiya da tsaro da yaduwar arziki da kwanciyar hankali da albarka da yara masu tarbiyya Da mata masu biyayya da maza masu tausayin iyali da kasuwa wacce take mai bunƙasa. To wannan yanayin Allah bai canja shi sai in su mutane ne suka canja wannan abin da kansu. Ma'ana kalma ta wato canji. Canji ko da yake wato kalma ce ta Turanci aka hausatar da ita, taghyir, canji. To in an yi magana matsalan kace paradigm shift in Islam, yadda za ka canja ya zamanto kayi daidai. Yan uwa musulmi, min sunanillahi tabaraka wa ta'ala allati la tubaddalu wa lan tajida li sunnatillahi tabdila wa la tuhawwalu wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Sunna ta Allah ta tabbatar bisa rahamarsa da karamcinsa da tausayinsa subhanahu wa ta'ala, ba zai ɗauke maka wata ni'ima da ya yi maka ba ta kowane irin ɓangare na rayuwa, sai kai in ka canja halin da ya ɗora ka kai, tabaraka wa ta'ala, sai in kai ka canja. Don haka ayar nan ta cikin Suratu Al'anfal sai take ware zare da abawa, take bayyana bayanin ƙarara. Zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Lamarin shine shi Allah tabaraka wa ta'ala bai kasance zai canja ni'imar da yawa mutane ba sai su sun canja da kansu. A yau yan uwa musulmi, duniyar mu ta musulmi da kuma musamman duniyar mu ta Najeriya, a duniyar Najeriya ma duniyar mu ta arewa, babu wanda ba a cikin kiɗima yake ba. Koke-koke, wayyo Allah, wayyo, ina za mu sa kanmu, ina za mu shiga. Gidan kanan aka sami kyanwa mai ɗan nauyi ta bigi wani kwano, sai ka tashi a guje kana a'udhu billahi. Ko wata iska aka buga, hankalinka tashi yake. Masu zuwa akwai waɗanda suke da ɗan inda yake tsakaninsu da masallaci akwai ɗan tazara, wasu yau ba su isa su fita su je asuba ba, don ba san me zai faru da su akan hanya ba. Ɗan wuri baka isa kai tafiya ba, sai dai kamar zuciyarka tana hannunka, ya za a yi, ya za a dawo. Zub da jini can, sace-sacen mutane nan, shaye-shaye, taɓarɓarewar tarbiyya, lalacewar aure, wato rashin tausayi, wato kusa tsadar kayan masarufi na rayuwa, kulle makarantu, barazana, hana zuwa wato gonaki noma, halakar da arzikin iyayenmu Fulani, shanunsu a sace ko a kashe ko a fafare su a wato wurare. Duk irin waɗannan abubuwan dole ya kamata mu tambayi kawunanmu. Min aina hadha al-ghubar? Ta ina? Min aina hadhihi al-musiba? Wannan masifa, wannan masifa daga ina take? Al'amru min indi anfusina. In muka duba ta ina, ya kamata mu tambayi kawunanmu, me yasa da ba a irin waɗannan abubuwan? Me yasa da uba in yayi wa ɗansa, wani in uban ya kalli ɗansa ba sai ya yi magana ba, ɗan ya gane sign language ne, ya fahimci abin da ake nufi. Mace da mijinta ya ce a'a, shikenan. Wa da ya ce wa ƙani zo ka yi kaza, ko tantama ba ya yi, zai je ya yi. Komai lafiya, komai tsaro. Da ƙasan nan sai mutum ya zo ya sauka a tasha da dukiyarsa ya kwana lafiya, ya ma je motar da ya sauka ya ce da Allah ga shi kayana na ajan, ba mai taɓa masa. Amma yanzu ka riƙe ɗin ma ƙanƙamo. Yanzu waya nan ka fita da ita kai wani wuri, akan waya an kashe mutanen da ba a san adadinsu ba. An kashe mutane akan waya fa kaɗai, la ya'lamu adadahum illa Allah. Wanda akan waya a ce ma to ya haƙuri ya karɓi wayan malama shikenan, amma wai sai ya sha jini akan waya da ba ta kara ta karya ba, akan waya ko wani abu da aka ga Abu dai wanda yake mai wato mai ɗan ƙima. Abin ya fara fitowa, in ba manta ba, wurin jihar Kano, inda aka samu ɗa ya kashe ubansa, ya kashe uwarsa, ya kashe 'yan uwansa. Ko kun tuna wannan? Farko farkon waɗannan abubuwan, ya kashe su baki ɗaya, duk ya bi su ya kashe su. Gashi nan abubuwa iri-iri. Yau ana maganar wata mata ta sa wa 'ya'yan kishiyarta guba, sun sha sun mutu. Yau ɗin nan aka yi wannan ko jiya. Wata ita 'ya'yanta ne ma ta ɗauki adda ta riƙa sare su sai ta kashe su. Duk irin waɗannan, to da waɗannan bala'o'i, 'yan uwa musulmi, ta ina za mu zauna lafiya? Kuma in muna ta cewa shin wato wannan haka kawai abin ya faru? Akwai dalili. Ma yusibu bala'un illa bi dhanb. Ba wani bala'i da yake zuwa ya samu mutane face akwai wani laifi, akwai wani zunubi wanda dole sai mun koma mun gyara. Wallahi duk inda muka yi, duk ihun da za mu yi a kafafen yada labarai, duk wani rubutu da za mu yi, duk wani wato alhini da za mu yi, wato hanyar, there's no shortcut to it, you have to come back to the path. Babu wata hanya da zaka ce sai ka dawo ita kan hanyar. Dama shi Allah ai ya yi maka komai kuma ya hore maka komai. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Duk ya halitta muku, ya ba ku, ya azurta ku, ya kuma hore muku duk gaba ɗaya. To dan adam dan rashin sanin ya kamata ya yi kace-kace da waɗannan abubuwan, ya ɓata su, yau kuma yana cikin wato halin ƙanakayi. Yan wa musulmi, zumunci ya yi kace-kace, ya lalace. Ko alhakin zumunci kaɗai Allah zai kama mu da shi, to da al'amuran sun yawa. Domin kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta masu yanke zumunci cewa su asararru ne. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Wannan kenan. Can ma la'ana ma yayi: fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa taqatta'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Zumunci, babin zumunci kadai. Yanzu kani sai ya zagi wansa saboda rashin girmama, ko shi wan dan rashin tausayi ya ci mutuncin kaninsa. Kawanni, baffanni, gwaggwanni, iyaye da kowa, kowa abu ya kece. Da in an zo gida ɗaya ne, yanzu yara ma sai suka cewa baban wane. Duk wanda ya taso tarbiyyar da kawunsa babansa ne, wane ne babansa ne, ba wani. Yanzu yaran sai ce baban wane a gaban ka, sai ce baban wane, kai fa wan ubansu ne ko kai kanin ubansu ne, amma sai su ce baban wane. Waɗannan al'amura duk sun wato lalace. Ko da zumunci kaɗai, zumunci kaɗai, wato muka kalli inda ya taɓarɓare ya lalace, shi kaɗai ya ishe mu shiga cikin wannan ukuba da wannan annoba da wannan hali na ha'ula'i. Hanyar wato ya zami idan waɗannan bala'o'i suka yawa, to akan shiga cikin wani irin yanayi mai wato ta da hankali, ta da hankali. Kafin mu zo waɗannan hadisai ko na Tirmidhi, hadisin Hudhaifa, ko kuma shauran wasu hadisai na Abu Dawud, akwai wani hadisi wanda yake mai wato ban al'ajabi, yake kuma da wato muhimmanci. Hadithun sahih kama qala al-allamatu al-Albani rahimahullah, wanda fi al-jami' as-sahih, riwayar Abu Bakrata Nufai ibn al-Harith radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗi cikin wannan hadisi, ku taho tare da ni mu saurara: Ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allah ta'ala li sahibihi al-uqubata fi ad-dunya ma'a ma yaddakhiruhu lahu fi al-akhirati min qati'ati ar-rahim, min qati'ati ar-rahim wal khiyanati Wal kadhibi wa inna a'jala at-ta'ati thawaban lasilatu ar-rahmi hatta inna ahla al-bayt liyakunu fajara fatanmu amwaluhum wa yakthuru adaduhum idha tawasalu. Wannan hadisi malamai da yawa sun yi shari'a kansa ƙwarai da gasken gaske, wanda yake cikin Sahih Ibn Majah wa huwa hadithun sahih. Yana cewa babu wani zunubin da shi ne ma mafi cancantar Allah ya gaggauta uquba ga mai yin wannan laifin tun a duniya bayan abin da ya tanada masa a lahira fiye da yanke zumunci. Amma musulmi kun sani zumuncin an yanke shi yanzu. Ba wani babba, kowa abin da ya ga dama zai yi kawai. Mu je ce aje ai wanka ya ce ai na rana da shi. Kowa sai dai an koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanke zumunci da ha'inci, ha'inci ya shiga ko'ina rayuwar aure, ha'inci illa man rahimallah. Mijin ya yi ha'inci, matar ta yi ha'inci, ha'incin aure har ya zama ma kamar abin ado ma, kamar abin ado. Ga kuma ha'inci, ha'inci a zamantakewa, ha'inci a kasuwanci, ha'inci a wurin aiki, ha'inci har wurin ba da ilimi, ha'inci iri-iri. Wailul lil mutaffifin wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum. Kar a tauye mudu, kar a tauye duk abin da ya kamata a cika shi. Wal kadhibi, da ƙarya. To yanzu ƙarya ta zamanto ma sana'a, ƙarya ta zamanto sana'a wurin wasu. Wa inna a'jala ta'ati thawaban, mafi kuma wa gaggawar lada wurin aikin biyayya, lasilatur rahimi, ita shine sada zumunci. Har akan samu mutanen gida ko dangi waɗanda suke masu sada zumunci, wanda za a samu wasu marasa kirki a cikinsu, amma saboda sada zumuncin nan Allah sai ya yaɗa arzikinsu kuma ya yawaita adadinsu inda suna sada zumunci. Dan dama shi sada zumunci, bisa hadithin Bukhari cewa mai sada zumunci, wato sada zumunci yakan wato sanya albarka a rayuwa, ya ƙara ma rayuwar mutum. Malamai sun tafsiri ko sun fassara cewa ma a ƙara wa mutum shekaru, rayuwarsa ta yi masa albarka kuma arziki ya yawaita. To shi yasa kake gani a yau da an samu arziki sai ya lalace. Akwai wanda dan san zuciyar matarsa zai ci mutuncin mahaifiyarsa, dan san zuciyar matarsa zai farka zumunci, za a yi komai. Da dai a ce an samu lokaci, kai ba abin alkhairi ba ne a ce mahaifinka ma ya zo gidanka, ko wanka, ko wani naka wanda yake wato muhimmi a ce ya zo wato wurinka. To amma yanzu abin ya zamanto abin da ya zo, al'amura sun lalace, al'amura sun wato taɓarɓare. To don haka wa'annan abubuwa, to menene in waɗannan abubuwa sun faru? Muna ta ihu kusan shugabanni, shugabanni, to bayan shugabannin ku kuma fa mabiya shugabannin. Ko an ce laifi na shugaba ne kaɗai, shi mabi bai da laifi, ko shi bai da laifi, shi ma ya dubi kansa mana, ya dubi kansa. Kuma al'amuran nan mu tsine musu, tsine mana, ba inda zai kai mu. Ɓata lokaci muke yi. Mu dubi yadda al'amura, in al'umma ta yi ƙoƙarin gyaruwa bisa karantarwa na addini, to babu yadda za a yi wani kuma ya zo ya zamanto ya ɓata musu wannan tsarin, abubuwa su zamanto wato ba yadda al'amarin ya kasance ba. Randa ya zamanto alkhairi da kyautatawa sun yi karanci cikin al'umma, tallafawa addini babu, gajiyayyu babu, sai wanda Allah ya zaɓa tabaraka wa ta'ala ya yi musu irin wannan kyautayi ya ba su, to dole al'amura A shiga wato cikin wato halin ha'ula'i. Cikin wani hadisi na Tabarani wanda cewa yadda Allah yake wato kwashe ni'imomin da ya yi wa bayi, bawa shi ne yake yi wa kansa mummunar fata ko kuma ke yi wa kansa kasada ko kasassaba ya jawo kansa masifa. هذا الحديث الذي رواه الطبراني وقال علماء الحديث حديث حسن. إن لله تعالى أقواما يختصهم بالنعم لمنافع العباد ويبقيها فيهم ما بذلوها، فإذا منعوها سلبها الله منهم ثم حولها إلى غيرهم. الله تبارك وتعالى ينادى واتو ya keɓanci wasu bayi da ni'imomi, ni'imar arziki ko ni'imar ilimi ko ni'imar ƙwaƙwalwar da za a taimaka, duk dai abu wanda za ka iya taimakawa don amfanar da bayi. Kuma Allah yana wanzar da wannan dukiyar wurinsu matuƙar in sun bayar da ita. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ba'd ulama at-tafsir, wasu malamai suna cewa al-infaqu laysa faqat bil mal, ba wai dukiya kadai ba, har ilimi. Al-ilmu yazku bima ba bil infaq bit ta'lim. Ilimi in ka karantar to a nan ne ka ba da sadakarsa, shawarwari, shiryarwa, komai da Allah, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya baka, kai ƙoƙarin ba da wato gudumawarka cikin al'umma. To Allah Tabaraka wa ta'ala wa'annan bayi da yake ɓance su da ni'imomi na dukiya ko na mulki ko na martaba ko na wani abu, Allah yakan dawwamar da ni'imar matuƙar suna gutsirawa suna ba da wannan abin wato sadaka. Yayin da suka yi ƙanƙamo suka riƙe, salaba Allahu minhum, Allah sai ya kwaci, sannan sai ya ba wasu. Wannan shine wasu kariyar arzikinsu ba wani abu ne illa wato tsabar keta da rashin ba za su bayar ba. Bayan da kai da mallaka da kai da kayan duk mallakan wuya ne, domin wato komai na Allah ne, kai dan gadi ne. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar da abin da an sa kuma maya ne akai kamar masu kula, an ba ku kuma ku bayar. Dan haka a yi ƙoƙari, dan haka wannan kenan. To kaga canjin ni'imar mawadaci da ba zai bayar ba a ga ya karaya, ta ka iya wannan ne canji ɗaya kenan. Na biyu, irin waɗannan bala'o'i da suka mamaye mu ko ta ko'ina, ko asibiti, duk inda ka je mai gadi ma sai ka bashi cin hanci. Mai gadi masinja sai ka riƙa binsa kana ɗan kamar kana masa fadanci dan kawai a ɗauki fayil a je wuri kaza. Ma'aikaci ya yi aikin da sai da ya ta roƙo a bashi wannan aikin, sa'an nan aka bashi. Sa'an nan in ka zo ya yi maka aikin sai riƙa cewa ai baka ma gode mun ba. Shi ya kamata ya ce na gode wa Allah da ya turo wanda ya cancanci in bashi haƙƙinsa kuma ne lami lafiya. Duk irin waɗannan abubuwa sun shiga. A'a, jami'an tsaronmu ne, sojojinmu ne, 'yan sandanmu ne, na sama ne, na ƙasa ne, wane ne ne, duk kamar yadda na yi bayani al'amura duk sun cakuɗe. To alkawari ne na Allah, sunnatun min sunanillah, sunna ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Komai ya yi shi daidai wa daida, bayi su suke zuwa su kaca-kaca su ɓata irin waɗannan ni'imomi da Allah ya yi wa bayi. To shi yasa an ce mutum bai isa mugu ba sai mai ne, sai ya yi wa kansa, sai ya yi wa kansa. Shi yasa wato hadithin Hudhaifa, shi yasa idan al'umma ta zamanto cikin irin wannan yanayi, duk a ce a yanzu da za a yi a tura malamai su tafi Makka a yi juma'a da su, su yi ta addu'a, wane ne a shiga, duk wannan sai an dawo hanya ɗin, sai an dawo hanyar. Allah ba zai canja tsarinsa ba don wai kai ka ɓata abin da ya sanya maka na ƙa'ida ka ce shi ya bi son zuciyarka ba abin da ya tsara maka ba, ba zai taɓa yiwa ba. In ana so to sai mutum ne shi da kansa ya canja don wato al'amura su canja. Daga cikin bayan taɓarɓarewar arziki, talauci ka shiga al'umma in aka shiga irin waɗannan wato ayyuka na sabo wanda kawai muka ba da misali kawai wato da wato yanke zumunci, ga ha'inci, ga kuma Wato ƙarya waɗannan suka shiga cikin al'umma. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ciki, bayan duk waɗannan abubuwa, tsaro zai tafi, arziki zai yi ƙaranci, masifa da fatara za su yawa cikin al'umma, kowa cikin halin tsoro zai wato kasance. To har a wato gudu a je a ce za a yi addu'a, sai ita ba addu'ar ta zamanto an samu cikas. Hadisin Huzaifa wanda Tirmidhi ya rawaito, hadithi ne shi ma kuma mai kyau. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana faɗa ya cewa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, shine Allah, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. Wallahi ko ku yi umarni da kyakkyawan aiki kuma ku yi hani da mummunan aiki, aw la yushikanna Allahu an yu'adhibakum azaban alima, ko kuma Allah ya muku azaba mai raɗaɗi, thumma tad'unahu fala yastajibu lakum, sannan ku roƙe shi Allah ba zai amsa muku addu'ar ba. Hakanan al'umma a yanzu munafirci yayi yawa. Da in mutum ya kuskure za a ce ya yi kuskure kuma sai a wuce wurin. Yanzu saboda mun zamanto matsorata, to koma sai a koma gefe a yi kashi-kashi, a yi ta tsine wa mutum, ana la'antarsa, ana ɓata shi, maimakon wato a gyara. Da manya a unguwanni, da liman ko kuma 'yan kasuwa ne, wani babba daga cikin cewa wane abin da kake ba kyau, shikenan kuma an wuce kuma an gyara. Amma yanzu ne an yi, to an samu wani topic da za a zauna a yi ta ɓata shi, kuma daga nan alaƙa ta ɓaci, kuma fasadin sai ya sake faɗi, sai abu ya lalace. Da ka gani in gidan wasu yara aka sani ana wani abu, za a je babba a unguwar ce ba mu yadda ba, ba za a yi ba. To yanzu ba zai yi ba, ba zai yi ba. A cikin hadithin nan wanda yake mai tsawo na Sunan Abu Dawud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayan nan, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. To a wannan sai Annabi ce kalla kalla wallahi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar wa la ta'khudhunna 'ala yadi adh-dhalim wa la ta'tirunnahu 'ala al-haqqi atara wa la taqsurunnahu 'ala al-haqqi qasra aw la yal'anukum Allah fayadrib quluba ba'dikum bi ba'd. Wallahi ko ku yi umarni da kyawun aiki, ku yi hani da mummunan aiki, kuma ku riƙe hannun azzalimi ku ce ba kai ba za ka yi ba. Ma'ana ba da kaga mutum ka je ka kama hannun shi ba, a'a, duk hanyar da za a yi a hana shi, a hana shi. Ba za mu yadda ba a ga wani kawai ya zo unguwa, ga kuɗi, ga mota mai kyau, amma ya fara ɓata yara. A taru a ce masa ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba, sam a ja masa layi. Duk irin waɗannan kakata duk ana yin irin waɗannan, duk ana yi. In banda al'ummar mu yanzu lalacewa ta kai lalacewa, ko wai taɗi ma da za a yi, uba in ya zo ga shi ga wanda yake neman ta, jiki na jikin jiki, wani ya zo wucewa wai shi abin da sai ce rariya wai in kun gama ki rufe ƙofa. Wannan wani irin abu ne? Kai baka san shi ba, baka san daga inda yake ba, ba izini ya nema ba, haka kawai wai kuma ka zo wai kai abin da suka ce, sai ka ce mata wai to yaushe ya ta koma kuma ita ce take rufe ƙofar gida, sai lokacin da ta fito. Wani lokaci uban ya yi bacci, kuma sun yi tsiyatakunsu iri-iri da za su yi cewa ku ɗauko shi ku dankwafe shi akan gaskiya ɗin, ko kuma wallahi ko Allah ya la'ance ku ya buga zukatanku duk ku zamanto kun washi juna. Wannan ya tsani ne, wannan yana zagin wani, wannan yana cin naman wani, wannan yana kai wani hari, wannan yana kaza kaza. Sai an dawo. Yan uwa musulmi, wannan shine the desired paradigm shift. Wannan aya ta Alƙur'ani, wanda wato wannan aya ta Alƙur'ani wacce wato wanda watakila ko 'yan takarda wato A ce 'yan takarda matsalan wannan aya, very beautifully translated or interpreted: never will Allah change the condition of people unless they change what is in themselves. Never. Never will Allah change the condition of people unless they change what is in themselves. Wallahi mu dawo ga Allah, mu tuba, mu dawo. Kowane magidanci ya komo ya ja layi matarsa. To wannan yawo, to ta yana za a zauna lafiya? Kai kayi nan kuna rige-rigen fita ma daga gidan, kuna rige-rigen fita ne. Kuma wani lokaci sai ƙarfe 12 ma ko 11, kai kayi nan tare sai ku haka ka daga hannu ka ba in ta ma tana saboda ka ci gaba shikenan. Ko baka saka tambaye ya faru, me ake yi, baka isa ba. Duk wannan saboda tunda su turawa sun lalace, to su ma suna cikin mu lalace irinsu. Wadidna zaniyatu annan nisa'a kulluhunna zawani. Duk lalataccen mace burinta kowace mace ma ta lalace irinta. Tunda kun dai gani, ta ina za a zauna lafiya? Auren jinsi, wai namiji ƙato ba gaddi ƙato ya auri ƙato, mace ta auri mace. Kuma wai har turawa su wai duk ƙasar da bata yadda da wannan ba, to za a sanya mata takunkumin karya tattalin arziki. Za a nan a samu sakarkaru wai sun tafi majalisa, wai suna so wannan yancin su ne a basu, kar a yi wane ne da wato sharansu. To ba wani abu dai, musulunci shi ake nufi. Kuma yanzu sun su kwano su wasu gashi al'amuran da da wato ko a mafarki ba za a ce al'ummar mu tana aikatawa ba. Yanzu yanayin da wato muke ciki wato kenan, in muna so sai mun dawo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tabbatar mana: faqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Da haka ka tsaida kanka wato akan wannan addini na musulunci wanda Annabi Muhammad ya zo da shi, kana mai karkata ga duk wani tsari wanda ba na tauhidi ba. Wannan ita ce fitra, asalin ɗabi'a, the natural innate nature da Allah ya halicci ɗan adam, an yuwahhada wahdahu la sharika la min ghairi shirkin fi asma'ihi wala fi sifatihi subhanahu wa ta'ala. A zo a tsaya akan tauhidi, a bauta wa Allah daidai. Wannan ita ce fitra da Allah ya halicci ɗan adam akai, ɗabi'a kyakkyawa. Don haka babu canji ga halittar Allah. Wannan shine addini madaidaici, sai dai mafi yawan mutane ba wato sani ba. Can har yanzu a cikin Suratul Rum din, Allah Tabaraka wa ta'ala, in mun tambaya wannan bala'i, wannan masifa, Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Banna iri iri ta bayyana a doron ƙasa, kai har cikin koguna. Masifa fa har ruwa ma bata bari ba yanzu masifu. Kaga mutane a da ba za a iya ganewa ba. Kaga da global warming ya zo na duniya, kaga gashi ya shiga global warming through me? Through industrialization. Wannan ci gaba da aka yi a duk duniya ya yi affecting the natural weather flow. Ba gashi ya taɓa ko ina ko ina. Yanzu al'amura ga yadda suke: zaharar fasadu fil barri wal bahr, har cikin kogunan. Kuna gani dai duk ƙasashen da suka ci gaba, irin diddiga da tikar guba na abubuwan da suke sarrafawa, wanda in ba ku manta ba har ma zuwa ake a nemi inda za a sa su, bai yadda a sa a ƙasar su ba, sai ne su nemi ta ƙasar Afirka. An samu lalataccen shugaba, aka ba shi kuɗi, sai a zo a dankwafe, ko ba ka ba? Daga baya ya ta shiga cikin al'umma, al'amura su wato lalace. Bima kasabat aidin nas. Wannan fasadi doron ƙasa da cikin kogi dan abin da mutane suke aikatawa ne da hannayensu na ɓanna, na fasadi. Shi yasa wannan Kalashnikov, wanda ya wannan bindigar da ake ce mata Kalashnikov AK-47 ɗin nan, Da ya mutu ko bare ne ko shi aka ce, to kai gashi abin da kai ya jawo barna a duniya, sai ka cewa shi wallahi shi ba da haka yi ba dan kaza kaza kaza. To shi yasa fasadi ko ƙarami ne, ko ƙarami ne. AK-47 yanzu ba ita ta zama to bala'i a duniya ba, ita ce ake ta barazana, ake ta wato kashe mutane. To don haka liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, dan Allah ya ɗanɗana musu kudar abubuwan da suka kasance suke aikatawa. Dan me? La'allahum yarji'un. Masu hankali za su faɗaka, su yi wa kansu faɗa, su tuba ga Allah, a dawo daidai. Yan uwa, har yanzu ba muna da dama, har yanzu muna da dama da za mu tuba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jinkirta tuba ga duk mai son ya tuba hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Akwai lokaci, akwai respite of time, har yanzu mutum zai iya tuba. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah yana rangwame akan abubuwa da yawa a cikin al'ummar mu. A samu yaro ya tashi ya ce shi ya zamanto ba addini, ya zagi musulunci, ya zagi annabi, kuma ce za a zauna lafiya yan uwa musulmi? Ba zai yi ba. Ko taɓargazar da aka yi ta yi a Kano, wannan malin malin ne ba malam ba, wanda ya zagi sahabban annabi, ya zagi matan annabi. Dama duk wanda kaji ya zagi sahabban annabi, wa yake so ya kaiwa? Annabi. Dama annabi yake so ya zaga, amma zai fara a hankali ne. Duk wanda ya zagi matan annabi, wa yake so ya kaiwa? Annabi. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. Duk wanda suke cutar da Allah da manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsine musu duniya da lahira, ya musu kuma tanadi na wato azaba ta wulakanci. Yan musulmi, change, canjawa. Yan musulmi, al'amuran da muka ambata na ƙalubale, komai ya taɓarɓare, wato kowa dai sai dai we pretend that we are happy, but deep down in us we are not happy. Muna ba daɗin muke ji ba. To in muna so, rabbuna wasi'ul maghfira tabaraka wa ta'ala, za mu iya tuba, mu dawo gare shi, mu gyara. Yan wa musulmi, uba zai iya zama ya gyara 'ya'yansa, matarsa, in kai makoci yayi, unguwa ta yi, sai a samu kyau, sai a fito da shugabanni waɗanda suke za su ji tausayi, komai zai tafi daidai, kasuwarmu za ta yi kyau, abinci zai yi sauƙi, za mu samu tsaro, za mu samu zaman lafiya, za mu samu bunƙasar arziki, martabarmu za ta ƙaru. Amma fa sai mun dawo mun canja. Yan wa musulmi, mu canja. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, dhalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Yan wa musulmi, mu canja, mu gyara, za mu iya. Kai kanka ka tambayi kanka menene kake da kusuri a kai don ka gyara. Farko, kiyaye sallah cikin jam'i, kuma ka koyi yadda ake yin sallah in ba baragada ba da ka. Ga opportunity, wannan Islamic Center, wannan ba ƙaramin albarka ba ne a wannan. Kuma gashi karatu ake dare da rana, gashi kuma kullum ana ba da karatu. Find time ka zo kai ma ka samu ka zamanto Quran friendly, zikr friendly, istighfar friendly, punctuality in prayer friendly. Kullum ka zo ka samu wannan, to kai kanka za ka ji canji a kanka. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. To za ka ji canji, kai ma saƙon sai ka kai gida, daga gida sai ka kai shi office, daga office mai shago ya kai shago, manomi ya kai noma, makiyayi ya kai wurin kiwo, kowa ya yi, mazanmu da matanmu, sai Allah ya canja mana. Kuma akwai dama. Never will Allah change the condition of people unless they change what is in themselves. Allah ya ba mu ikon mu canja, Allah ya ba mu ikon mu canja, Allah ya mana tawfiqi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da wannan aya, ya ayoyi guda biyu, ya ba mu ikon tadabburin su, ya kuma ba mu ikon tatbiqi.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Ina godiya ga management for this invitation na ɗan kalma ɗaya ko biyu, kuma da liman shi ma dama shi sahibu tawadu ne, kullum yana nan, kullum sai ya makale wai babanmu gashi kaza kaza ya yi ta abin nan. Barakallahu fik wa adama Allahu laka al-khuluq al-hasan wa fina jami'an. Allah ya mana jagora, Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfin Allah ya mana maganinsa. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mun yi da duniya lafiya, Allah ya ba mu ikon canja halayenmu, Allah ya ba mu ikon canja munanan halayenmu, Allah ya ba mu ikon ɗaukan halaye nagari. Allah ya sanya waɗannan ayoyi su tasiri gare mu. Allah ya ɗauke mana halin da muke ciki a wannan ƙasa na firgici da rashin tsaro da kashe-kashe da sace-sacen mutane da talauci da yunwa. Allah ya ɗauke mana. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.